Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Summa salatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kamar yadda muke ta karanto maganganu na malamai da muka fara, haka ma yanzu muna ɗauko maganganun a'imma na shari'a, ma'ana jagororin shari'a waɗanda suka zo bayan annabi, mutum 12 alaihi salatu wassalam. Su ma muna jin maganganunsu akan abin da ya danganci hadisi da ake cewa ake jingina su ko ake rawaito ake cewa daga su yake. Ga magana na Imam Jafar As-Sadiq yake cewa iza ja'akum anna hadisun, yace idan wani hadisi ko wani zance ya zo muku aka ce daga mu yake, wani zance ya zo, yace fa wajadtum alaihin shahidan aw shahidaini, sai ku samu a cikin wannan shi hadisin ko wani zancen da aka kawo muku aka ce daga mu yake, ko samu shaida guda ɗaya ko shaida guda biyu a ciki. Sai ke ce min kitabillahi, daga cikin littafin Allah. Shaidan kun samu guda ɗaya ne a littafin Allah na wanda yake ƙarfafa wannan zancen da aka ce daga mu yake, inji Imam Jafar As-Sadiq, ko kuma shaida guda biyu daga cikin wannan hadisin da ake jingina zuwa gare mu. Sai ke cewa fa khuzu bihi, yake ku yi riko da shi. Kaga misali, menene sharadi? Abun nan yayi muwafaqa da mi? Da Qur'ani, yayi muwafaqa da magana a imma. To me yake, me sharadi na Imam Jafar As-Sadiq yace ku karɓe shi? Domin Qur'ani na karfafan sa, sannan maganan a'imma yana karfafan wannan zance din. Sai ke ce amma idan ya zama misali, in ya zama bai yi muwafaka da Qur'ani ba, bai yi muwafaka da maganan a'imma ba, sai ce ku tsayu, kar ku, ma'ana ku bar sa, ku tsayu akai, kar mutane su yi zance a kansa. Saboda me? Babu dalili da mutum zai dogara a kansa, ba muwafaka na Qur'ani, ba muwafaka na a'imma a ciki, ba yanda za ka yi kai hukunci da shi. To menene hukuncin da ya kamata mu yi a lokacin? Sai Imam Jafar yake ce mana a lokacin summa radduhu ilaina, kuma maida shi zuwa gare mu. Dama mai Qur'ani yake cewa yayin da muka yi ja'in ja, to mu maida al'amarin zuwa ga Allah, ga manzansa wa ulil amri minkum, da ma'abuta al'amura a cikin ku. Kaga misali annabin Allah da manzo da kuma ma'abuta al'amura a cikin a'imma, sai mu maida shi zuwa a gare su har mu gano ya bayyana mana haƙiƙanin me ake nufi da wannan ruwaya din. Wannan ruwayan gaskiya ce ko ƙarya ce? Yayin da muka tabbatar da haka sai mu yi hukunci. Amma yayin da mu maida al'amari zuwa ga Allah, ga manzo, ga kuma ma'abota al'amuran mu a'imma, sai muka yi hukunci da shi, to wannan mutum ya yi hukunci ne a ƙashin kansa, ba ya dogara bane da abin da ya zo a Qur'ani ko kuma abin da annabi ya faɗa ko kuma abin da a'imma suka faɗa wanda suka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin Imam Jafar As-Sadiq yana kawo yaje yanzu mu misali ya samu wannan maganar da aka ce ko aka jingina mana, ya samu shaida daga Qur'ani ko kuma ya samu shaida ga su a'imma din na shari'a. Idan ya zama misali ba wannan shaida din, to bai kamata mu yi aiki da shi ba. Menene mafita a lokacin? To mu mai da shi wannan al'amarin zuwa ga Qur'ani, sai mu yi muƙaranan wannan zancen da Qur'ani. In yayi muwafaqa da Qur'ani sai mu yi aiki da shi, in yayi muwafaqa da sunnar annabi sai mu yi aiki da shi, domin sunnar annabi yana muwafaqa da Qur'ani ne 100%, domin annabi shine alqur'ani mai magana, kuma ba yadda za a yi annabi ya saba ma Qur'ani, domin mi shi Qur'ani yana ƙarfafan annabi ne 100%. To da yayin da aka ce wannan abin daga annabi ne kuma sannan lamarin yake saba ma alƙur'ani, to wannan ba maganar annabi bane. Ko kuma aka ce wannan maganar daga a'imma ne kuma yake saba ma zantukan a'imma, wannan ba daga a'imma yake ba. To kaga meye mafita a lokacin? Zamu maida shi ne shi wannan al'amarin zuwa Qur'ani. In ya saba ma Qur'ani mu yadda shi, dan yana saba ma Qur'ani ya saba ma sunnan annabi, kuma ya saba ma sunna na a'imma waɗanda suka zo bayan manzon Allah, domin su ma suna ciratan dukkanin ilmomin su ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ya saba, to kaga bayan da zamu yi amfani da shi har sai mun gano hakikanin al'amara. Kaga bare mu hukunci da shi ba kenan. Abin da yake nuna mana kenan Imam Ja'far As-Sadiq. Wannan shine a taƙaice, sakamakon lokaci na hararar mu zamu takaito a haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.